To kaji, asirai dai sun sake bayyanuwa a dangane da shahararren ɗan ta'adda, wato dai shi kansa Dogo Gide, ɗan ta'addan da ya addabi yankin Sokoto da kuma Zamfara da kuma ita kanta jihar ta Katsina, wanda aka tabbatar da cewa Dogo Gide ya fara harkarsa ta ta'addanci ne tun a waɗansu shekaru waɗanda suka shuɗe, wanda shi kuma Dogo Gide yana yin ta'addancin nasa ne babu dalili, kamar yadda su Bello Turji suke bayyanawa cewa su akwai dalilin nasu ta'addancin, cewar 'yan uwansu Fulani aka kashe, amma shi kuma Dogo Gide tashi ta sha bamban, domin kuwa Dogo Gide har gobe bai fito ya ce ga dalilin sa na yin ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya ba. To babban abin da zai baka mamaki da Dogo Gide, wani sabon bidiyo da ya saki a 'yan kwanakin nan. To amma dai masu sauraron mu ne da kullum, muna so mu ce ku fara biyo mu da subscribers nan, ku danna mana ƙararrawar sanarwa kafin mu faɗa cikin labaran tsindin gadan-gadan. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran, masu sauraron mu ne da kullum. Dogo Gide dai, shahararren ɗan ta'adda a cikin ƙasa Najeriya, ya saki wani zazzafan bidiyo a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, bayan zargin da ake mai akan cewa shi ma shahararren ɗan ta'adda ne wanda kuma yake ta'addancin nasa babu wani dalili, wanda aka tabbatar da cewa Dogo Gide ɗan ta'adda ne kuma yana ta'addancin sa babu dalili. Amma a yanzu haka Dogo Gide ya saki wani bidiyo wanda yake nunawa da cewa shi ba ɗan ta'adda bane, mai yaƙi da Boko Haram ne. Wanda wannan bidiyo da Dogo Gide ya saki hakika ya ba al'umma mamaki, sannan kuma waɗansu mutanen ba su yarda da manufar Bello a Dogo Gide ba, duba da irin yanayin yanda su kansu su malamai, wato dai su Malam Murtala Asada, suka tona asirin shi kansa shahararren ɗan ta'addan na ƙasa Najeriya, wato dai Dogo Gide, da suka tabbatar da cewa Dogo Gide ya daɗe yana ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya, sannan kuma ya kashe rayukan mutane babu adadi. Shi dai Dogo Gide a sabon bidiyon da ya saki ya sha bamban da irin zargin da su kansu malaman addinin suke mai, irin su Malam Murtala Asada, a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addancinsa, wanda ya tabbatar da cewa shi fa ta'addancinsa yana yi ne ba don komai ba sai don ganin cewa ya tabbatar da ya kawo ƙarshen Boko Haram da kuma 'yan Boko Haram ɗin baki ɗaya. Wanda su kuma su Murtala Asada tuni suka ce lalle Dogo Gide wannan lamari na faɗan wannan maganganu nasa duk ba gaskiya ba ne, dukkan su ƙarya ne kawai, ya fito ne ya nuna cewa shi ba ɗan ta'adda ba ne domin kuwa a ɗaga masa ƙafa. Amma tarihin ta'addancin Dogo Gide haƙiƙa ya fara ne tun daga unguwarsu, wanda ya tabbatar da cewa a cikin unguwarsu Dogo Gide baya shakka, sannan kuma baya tsoron dukkanin wani mai faɗa a ji a cikin unguwar tasu, yana kuma aiwatar da ta'addancin nasa ba tare da duba abin da zai je ya dawo ba tun farkon fari, wanda har ta kai ta kawo akwai wasu mata da aka kwashe, wanda Malam Murtala Asada ne ya fito da wannan sirri, ce akwai wasu mata da aka kwashe wanda ake ta neman a dawo da matan, wanda kuma Dogo Gide shine nan mutumin da ya garkuwa da su, kuma ya ce wai 'yan Boko Haram yake yaƙa. Bayan da ya garkuwa da matan, aka yi Dogo Gide ya dawo da su, ya ƙi dawo da su, aka je aka sami mamansa, sannan kuma aka sami babansa. Bayan an sami babansa, ya je yi wa ita kanta babar Dogo Gide magana, sannan ta kira Dogo Gide. Dogo Gide ko da ya kada bakinsa akan ta ce ta ba shi umarni akan ya saki 'yan ta'adda, abin da yake bayyana wa mamansa shine shi fa ba zai taɓa sakin wa'annan 'yan ta'adda ba har sai an ba shi kimanin kuɗi kimanin naira miliyan 1 a dangane, kimanin naira miliyan 100 a dangane da wa'annan mata da ya kwashe. Wannan ya tabbatar da cewa Dogo Gide shahararren ɗan ta'adda ne, sannan kuma mai garkuwa da mutane ne. Kuma wannan magana ta an yi ta, sannan kuma ta fasu ta je inda ma ba a yi tsammani ba, yasa ake ganin cewa babu wani adalci da za a yi wa Dogo Gide a kira shi da mutumin da bai damu da ta'addanci ba, ko kuma a kira shi da mutumin da ba ɗan ta'adda ba. Dole za a kira Dogo Gide da ɗan ta'adda, sannan kuma za a iya fassara shi da cewa shine ma ɗan ta'addan da kila ma gwamnati take ɗaukar nauyi, waɗansu daga cikin 'yan gwamnatin suke ɓata gwamnati suke ɗaukar nauyin 'yan ta'addan, wajen ganin cewa Dogo Gide ya nuna duniya cewa shi fa lalle babu shakka yana yin ta'addancinsa ne ba tare da dalili ba. Hiko Bello Turji yana bayyana cewa an zalunce su ne, sannan kuma an kashe masu 'yan uwa, sannan kuma har shi sai da aka haɗa mai da shanayensa wajen ganin cewa an zalunce su, kuma an hana su rawar gaban hantsi, kuma an hana su fito su nemi 'yancinsu, wanda ya ce shi neman 'yanci yake yi, wato dai shi kansa shahararren ɗan ta'addan na ƙasa Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla. Amma shi kuma Dogo Gide ba shi da wani dalili na yin ta'addancin, kawai yana yi ne a bisa ganin cewa ya ga su Bello Turji suna yin ta'addancin. Wannan shine dalili, shine kuma abin da yake faruwa a dangane da yin ta'addancin shi kansa Dogo Gide, wanda ya mai da ta'addancin nasa kasuwanci tare da karɓar kuɗi a hannun mutane bayan da ya yi garkuwa da waɗansu mutanen wajen ganin cewa sai an kawo kuɗin fansa. Wannan shine aikin Dogo Gide a cikin ita kanta jihar ta Katsina da kuma Sokoto da a Zamfara, wanda a nan wajejen Dogo Gide yake kai da kawowa a dangane da al'amarin ta'addancin nasa.
Wanda aka tabbatar da haka kuma aka duba aka tabbatar da cewa hakan ne ke faruwa, wanda ya tabbata da cewa lalle to Dogo Gide akwai wani abu da yake sa rai a dangane da ta'addancin sa a ƙasa Najeriya. Amma shi kuwa Bello Turji Kacalla yana yi ne domin ƙwato wai 'yancin 'yan uwansa. To amma duka dai ai an riga da an haura ƙa'ida, ko da a ce an zalunci Bello Turji Kacalla, to fa lalle babu shakka kamata ya a ce a yanzu haka ya ajiye makamai, domin ko ita gwamnatin Najeriya ko da a ce ta zalunce shi, wataƙila ba wannan gwamnatin bace ta zalunce shi. Kuma ma tunda an riga an ya riga da ya wuce, kuma shi ma ya riga da ya kakkashe mutane babu adadi, sannan kuma ya ƙwace dukiyoyin mutane, to lallai fa babu shakka ya kamata ya zo ya ajiye makamansa ya kuma rungumi kaddara a dangane da al'amarin da ya faru. Amma kuma Bello Turji Kacalla shi ma har gobe ta'addancin yake yi, kuma duk da cewa shi ma an yi musu akan zancen nashi na cewar dan an kashe mai yan uwa ne yake yin ta'addancin, fa lallai babu shakka Bello Turji Kacalla shi bai yarda da hakan ba. Wanda a cikin irin dalilan da aka kawo shi ma akan Bello Turjin akan ta'addancin nasa, an ce yana karɓar kuɗin fansa, sannan kuma ko yanzu idan dai Bafulatani ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya shiga daji da shanayensa, to fa lallai Bello Turji Kacalla sai ya ƙwace wayannan shanaye ga baki ɗaya rankatakaf, sannan kuma sai ya kashe makiyayin da yake kiwo. Kaga kenan idan yana yi ne domin 'yan uwansa Fulani, ba zai kashe makiyayin da yake kiwo ba, sannan kuma ba zai ƙwace shanun 'yan uwansa Fulani ba, sai dai ma ya ƙara taimakon su a cikin dajin da suka tsinci kansu, wajen ganin cewa shi ma ɗaya ne daga cikinsu, kuma shi ma ɗan Fulani ne mai ƙoƙarin ganin cewa ya samu mafita a dangane da al'amarin da ya shafe sa. To amma sai dai kuma Bello Turji, idan dai har Fulani suka yi ƙoƙarin ganin cewa sun shiga daji domin yin kiwo ko wani abu, to Bello Turji Kacalla ko shi nan sai ya ƙwace shanunsu. To kaga kenan ba za a ce wai yana yi ba ne don 'yan uwansa Fulani, domin ko su ma Fulanin ba raga masa ba. Daga cikin irin Fulanin da Bello Turji Kacalla yake ɗauka a bashi kuɗin fansa akwai Fulani, daga cikin mutanen da Bello Kacalla Turji yake ɗauka akwai Fulani, awa kuma akwai kowanne yare. Kaga kenan Bello Turji Kacalla bai raga kowa ba, ba zai ce wai an zalunce su ba ne yasa shi ma ya zo ya ɗau bindiga. Idan ko ya ce haka, to kaga kenan kamar bai kansa adalci ba, duba da cewa bai ɗaga kowa kafa ba a dangane da lamarin ta'addancin nasa, bai ɗaga Fulanin ba, sannan kuma bai ɗaga Hausawa ba. Kaga ba za a iya yarda da maganarsa akan cewa dan an zalunce su yake ta'addanci ba. Babu wani wanda zai yarda da wannan batu na Bello Turji Kacalla, sai dai kawai a ji shi a kuma ajiye shi a waje ɗaya. Dama kuma an riga da an fassara Bello Turji Kacalla akan cewa ba a taɓa yin shahararren ɗan ta'addan da yake maƙaryaci ba irin Bello Turji Kacalla a cikin ƙasar ta Najeriya, tun farkon da aka fara yin ta'addanci har yanzu. Duba da yadda ya kasance shi Bello Turji Kacalla ya kasance baya iya faɗan gaskiya a cikin lamuransa, musamman ma kuwa idan ya kama mutane, idan yana azabtar da mutane, baya cewa wa'annan mutane da yake azabtarwa a zo a karɓe su, ko kuma ya tausaya musu, ko kuma wani abu makamancin haka. An fassara Bello Turji a matsayin mara tausayi lamba ɗaya, wanda kuma ba yau aka fara fassara Bello Turji Kacallan ba akan wannan manufa tasa a cikin ƙasar ta Najeriya. Wato dai shi Bello Turji Kacalla ba shi da tausayi, sannan kuma yana ƙarya. Bello Turji Kacalla ya yi maulidi, kuma sannan an mai tambaya a dangane da maulidi ya ce bai ba. Bello Turji Kacalla ya yi abubuwa da dama, an kuma yi mai tambaya ya ce ba shi bai ba. Wannan kenan yake nuna ma da cewa Bello Turji Kacalla ba shi da wata alƙibla, sannan kuma Bello Turji Kacalla shahararren maƙaryaci ne, wanda ya yi abubuwa da dama an ce ya yi ya ce ba shi ba, sannan kuma wasu abubuwan ma da ba shi ba yana cewa shi yi. Kaga shi kawai yana yi ne domin ya burge kansa kuma da jama'ar da suke tare, da kuma ya samu ya tara dukiya a cikin ƙasar ta Najeriya wajen karɓar kuɗin fansa a hannun waɗanda ba su da ƙarfi. Wannan shine aikin Bello Turji, kuma sannan a nan ne ya fi ƙwarewa, kuma ba tare da duba abin da zai je dawo ba dukkanin waɗannan laifuka yake aikata su a cikin ƙasar ta Najeriya. Kaga kenan a yanzu haka dole a yi adalci kuma a kalli Bello Turji a matsayin ɓarawo, sannan kuma wanda yake neman ganin cewa ya haddasa rashin zaman lafiya a cikin ƙasar ta Najeriya. Akan haka ake kallon Bello Turji, kuma haka ita wannan kallo da ake Bello Turji irin kallon da ya kamata a mai kenan a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda a yanzu dai shugabannin ƙasa Najeriya suna ganin cewa Bello Turji Kacalla a kawo ƙarshen sa ya riga da ya zama wajibi. Sannan kuma shi ma ta'addancin Dogo Gide dole za a kawo ƙarshen su, duba da cewa dukansu 'yan ta'adda ne waɗanda suka shahara a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda kuma an riga da an san haka, kuma an san suna kai da kawowa a cikin ƙasar ta Najeriya ba tare da tsoro ba ko kuma wani firgici, kuma suna nuna cewa su sun kai kuma sun isa. Ba don komai ba suke wannan al'amari saboda sun ga sun riga da sun mallaki bindigu a cikin ƙasar ta Najeriya, yasa suke wannan al'amari. Su dai kuma ana ta fatan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo lokacin da za a kawo ƙarshen nasu. Kuma har gobe su kan sojojin Najeriya akan haka suke, kuma sun tabbatar da cewa sai sun kawo ƙarshen dukkanin wani ɗan ta'adda a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda a yanzu haka ake Ta fafutuka babu dare babu rana wajen ganin cewa an kawo ƙarshen 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, wanda kuma a cikin waɗanda ake so a kawo ƙarshe har da shi kansa ɗan bindigar Bello Turji Kacalla, domin kuwa shine wanda ya zama kanwa uwar gamin haifar da dukkanin wani ta'addanci da ake a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda bincike ya tabbatar da haka. Masu sauraron mu ne yau da kullum, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan kuma ku mana subscribe. Wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.